At-takbir. Masha Allah. Wannan yana daga cikin albarka na wannan majalisi. Wato Allah subhanahu wata'ala ya azurta ta da ɗalibai da kuma malamai wanda suke masana ƙira'at. Wannan duka yana daga cikin albarka na wannan da'awa na Fadilatu Sheikh Al-Mujaddid Al-Doktor Idris rahimahullah. Malam Albarnawi, wanda ya ɗaya daga cikin waɗanda suka jajirce wajen karantar da ɗalibai a wannan majalisi abin da ya shafi ɓangare na ƙira'at. Kene yake nuni kan cewa wannan ɓangaren duk ta inda ka zo tabbas za ka ji bugu. Duk ta inda ka zo tabbas akwai ɗalibai waɗanda suke Allah subhanahu wata'ala ya azurta su, bayan nan ga kuma malamai. Allah ya taimake mu. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna godiya ma Allah subhanahu wata'ala wanda ya kaddari haɗuwanmu a wannan masallaci, masallaci na tauhidi a nan garin Bauchi, wanda kuma wannan karatu na tauhidi ya ratsa ko ina da ko ina a sassa daban na duniya. Tabbas a da ana faɗa, la'alla wani yana kokonto, wani yana shakku. Malam ya sha faɗa cewa akwai abubuwan da za su faru amma sai bayan baya da. Tabbas mun gani. Akwai mutane wanda a baya na sha faɗa, wallahi tallahi ban san cewa sun san malam ba sai bayan rasuwan malam. Kuma ba mutane ne a Bauchi ba, ba mutane ne a Najeriya ba, iyakai ba ma a Afirka suke ba, wanda kuma suna sauraron da'awan malam. Ran da malam ya rasu bayan sallan juma'a a ranan suka ringa kiran wayoyi suna tambaya akan shin malam ne da suke sauraron karatunsa shine ya rasu. Wannan yake nuna cewa wannan da'awa ta malam, wato inda mutane suke tsammani ta je ta ya wuce haka. Iya tsammanin mu kullum muna cewa da'awan tauhidi nan Afirka. To alhamdulillah, malam ba wai ƙoƙarinsa ne ya sa ya kai zuwa ga wayannan guraren ba. Sautinsa Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka wannan sautin ne da ambatansa saboda ikhlasi da malam yake da shi. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙafarta wa malam, ya ƙara lulluɓe shi da rahamarsa. Allah ya albarkaci zuriyansa. Wannan majalisi da malam ya bari na tauhidi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da dugaduganmu gabaki ɗaya kan tauhidi. Yana daga cikin abin da wasu da yawa daga cikin malamanmu suke mana wasiya da shi lokacin muna karatu a Jami'atul Islamiyya. Sun gargaɗe mu akan ƙungiya. Ba don komai ba sai saboda abubuwan da suke faruwa bayan kafa ita ƙungiyar. So da yawa masu kafa ƙungiya suna kafa ta da manufofi masu kyau. To amma bayan wanda ya kafa ɗin ya bar duniya, ya al'amarin zai kasance? Shi yasa nan kusa ba jima ba maganan da Sheikh Abul Bukhari wa Muslim yake ambata mana kan batun ƙungiyar Izala a shekarun baya, wanda idan muka duba yadda take a wancan lokacin ba haka take a yau ba. Shi yasa kullum wasiyan da suke mana, ku je ku gina masallatai, ku karantar da al'umma tauhidi. Wannan shine abin da annabawa suka yi. Amma ƙoƙarin rarraba kan al'umma da sunan ni ɗan ƙungiyan kaza ne, domin wannan ƙungiyan za ka samu tana da wasu abubuwa da take tafiya a kai, wanda sai kula ce za a tura ta kan kowa cewa kar mutum ya fita daga iyakan wannan. Duk wanda ya fita kuma la'alla zai fuskanci hukuba daga ƙungiya. Hukuban in ma ko a kore shi, a masa hukunci da kora saboda ya saba ƙa'idodi na ƙungiya, ba fa ya saba Shari'an Allah ba, ba wai ya saba tauhidi ba. To saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin dalilai da ya sa wallahi lokacin da na dawo na ga babu inda ya kamata mu zauna mu ba da gudumawa mu karantar illa wannan majalisin, saboda ita ce majalisin da ta dace da karantar wanda aka bayar ma duk wanda ya je ƙasan Saudi Arabia yi karatu. Kowa ya san ƙasan Saudi Arabia ƙasa ce wacce take mai a ƙoƙari wajen tabbatar da tauhidi, wanda mulkin da kaga yau ya tabbata na Ali Su'ud, wallahi ba komai ne ya tabbatar da shi ba sai tauhidi. Matukan sun watsar da tauhidi, wallahi tallahi za su fuskanci fushin Allah subhanahu wataala. Domin wannan alƙawari ne da Allah subhanahu wataala yi, Allah yake cewa ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Alaramma Allah ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلكم وليبيننكم الذي ارتدى منكم
Wala yubaddilanna
وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا
ba'da dhalika fa ulaika
ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Na'am, alƙawari ne Allah subhanahu wataala yi ga muminai cewa Allah subhanahu wata'ala zai khalifantar da su a bayan ƙasa, abinda suke jin tsoro ta fitintunu daga wajen abokan gabansu Allah zai ba su aminci, kuma Allah zai ba su shugabanci. To amma sharaɗin shine su bauta ma Allah subhanahu wata'ala, kar su yi masa shirka da komai. Shi yasa Banu Isra'ila lokacin da suka kawo kuka wajen Annabi Musa alaihi salam akan irin cutar da su da Fir'auna da yake yi, da azabtar da su da Fir'auna da yake yi, suna neman ya roƙa musu Allah subhanahu wata'ala ya hamɓarar da mulkin Fir'auna. A lokacin suke cewa qalu udhina min qabl. Na'am.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari akan abin da Annabi Musa alaihi salam yake faɗa wa mutanensa cewa su yi haƙuri, ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadi, cewa ƙasa ta Allah ce, Allah yana gadar da ita ma wanda ya so daga cikin bayinsa. So ɗin kuma ba wai so ne wanda yake na mahabba ba. Shi yasa da a ce shugabanci, duk wanda Allah ya bashi shugabanci yana son sa ne so a shari'ance, to da Fir'auna ba zai taɓa yin shugabanci ba. Shi yasa yau in kaga ka samu shugabanci, kar ka yi tsammanin cewa Allah ya yarda da kai ne ko Allah yana son ka ne. Kana iya kasantuwa Allah yana son ka, kuma kana iya kasancewa Allah subhanahu wataala baya son ka. Shi yasa Allah yake cewa yurithuha may yasha'u min ibadihi, bai ce mai yuhibbu ba. Shi yasa yake cewa qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Na'am, barakallahu fikum. Allah subhanahu wataala yake cewa ka ce musu Allah subhanahu wataala kai ne wanda kake mai ba da mulki ma wanda ka so. Kenan wanda ya so shi ba a shari'ance ba. Allah subhanahu wataala akwai abubuwan da ya so su, ya halicce su.
Amma kuma bai yadda da su ba, baya son su a shar'anci. Allah subhanahu wataala shi ya halicci alade, shi ne ya halicci giya, duk shi ya halicci waɗannan abubuwan, amma me yake cewa? Wala yarda li ibadihi al-kufr. Waɗannan abubuwa a taƙaice mun ambace su ne ba don kuma sai saboda mahimmanci na tauhidi da kuma wannan masallaci wanda aka kafa ta akan wannan asas na tauhidi, wanda duka wannan kuma ya kasance da ƙoƙari ne da jajircewa na malaminmu Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah. Allah ya ƙara wa malam rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Wannan abubuwa da malam ya yi, tabbas risala ta mamlaka ta isa, domin risala ta Mamlakatul Arabiyyati Saudiya ita ce tauhidi, wanda saboda muhimmancin tauhidi ba a iya bambance ɗan kulliyan larabci da wanda yake na da'awa, da wanda yake kulliya na hadisi, da wanda yake kulliya na ƙur'ani, dukkansu ga baki ɗayansu ba wanda za ka bambance su in dai akan abin da ya shafi tauhidi ne. Abin da ake yi a ƙismul aƙida na tauhidi akan ɓangaren tauhidi, shi za a yi ma wanda yake a kulliyatul lugha. Wannan abun haka yake a rubuce kuma haka yake a tabbace, ba na ko saboda mahimmanci na wannan fanni na tauhidi. Bayan nan a ɗan kwai wani tsokaci da nake so na yi akan wani gabanin na shiga cikin maudu'i na wanda aka bani, wanda zan yi bayani a kai, wanda kuma na so da a ce malamin da ya gabace ni ya ɗan taɓa abin, to sai dai la'alla ko malam yana ɗan sauri sai ya kasance ya tsallake. Shine malam da ya jero annabawa da Allah subhanahu wataala ya ba mu kissan su a cikin Alƙur'ani, kama daga Annabi Nuh alaihi salam da kuma Annabi Hud alaihi salam wanda ya zo bayan Annabi Nuh alaihi salam, da kuma Annabi Saleh, sai kuma Annabi Lut, Annabi Lut alaihi salam. Na'am. Alaramma, wa ya qaumi la yajrimannakum.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح، مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Na'am, barakallahu fikum. Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labari akan Annabi Shu'aib alaihi salam, da wanda yi wa mutanensa da'awa ce akan tauhidi, da waɗannan annabawa ga baki ɗaya da suka gabace shi. Wato dalilin da yasa nake so na yi magana akan wannan, ina so na yi raddi ne ma wani ikhwani, wato wani ikhwani sufi ɗan ɗariƙa. Wato kun san idan aka ce ikhwan, asalinsu sufiya ne, domin asalin jagoransu Hassanul Banna sananne ne, sufi ne aƙidarsa. To saboda haka anan wato akwai magana ne da yayi akan cewa Annabi Lut alaihi salam mutanensa Allah subhanahu wataala ya azabtar da su ne, ya musu uquba ne saboda abin da suka kasance suke yi na zuwa wa ‘yan uwansu, namiji ya je wa ɗan uwansa namiji. Wannan abin shine dalilin da ya sa Ubangiji ya halakar da su, wanda wannan kuma ƙarya ne manassi na Alƙur'ani, domin Allah subhanahu wataala halakar da su da yi shirka suke ma Allah. Wannan shine asalin abin da ya sa Ubangiji ya halakar da su. Abin da yake so shi ya isa zuwa gare shi shine raunata babi na tauhidi, saboda abin da yake cewa shine, yake cewa idan har ya kasance su waɗancan mutanen Allah ya halakar da su saboda abin da suke yi na aikin da mutanen Annabi Lutu suke yi, namiji zai je wa ɗan uwansa namiji, sai yake cewa wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akwai waɗanda suke yin fiye da haka. Waya ko har an samu ‘yan Maɗigo, wato mata. Kenan uƙubansu sun cancanci uquba fiye da na waɗancan al'umman da suka gabace su. Wanda kuma a nan abin da muke so a fahimta kai shine, shin ta ina za ka daidaita mai tauhidi mai saɓo? Domin a wannan aikin saɓo ne. Mai saɓo mai tauhidi da mushriki mai saɓo, ta ina za ka daidaita su? Ba za su taɓa daidaituwa ba. Shi yasa ɗabi'an ɗan bid'a a koyaushe, ko kuma wanda yake ikhwani, saboda dama su ikhwan aqidansu ita ce nattafiq fi mattafaqna alaihi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi maktalafna fihi. Abinda aka samu suka yi ittifaki akai, kowa a tafi akai, kar kowa ya yi raddi ma kowa, babu raddi. Raddi kuma idan aka bar shi a addinin musulunci, yau aka ce addini babu raddi, to an ɓata addini. Alƙur'ani cike yake da raddi, littafan malamai ga sunan mali'a bin rudud. Bayan nan malaminmu rahimahullah, kafin malam ya rasu akwai littafi da ya wallafa, wanda littafin insha Allahu zai fito nan gaba. Sunansa Ar-Raddu alaman ankarar radd. Malam yana yawan ambaton wannan littafin. Raddi ne akan wanda ya inkarin raddi, domin yan bid'a ba sa son raddi. Allah ya ji kan Malam Fauzan, ba wai dan ya mutu ba. Malam Salih Fauzan a hafizahullah yake cewa an ce masa wai raddi wa 'yan bid'a yana janyo rarraban kai cikin al'umma. Yace haqqan, yace ta yaya ba za a yi raddi ba? Yace domin raddin ta nan ne al'umma za ta bambance tsakanin wanda yake ƙarya, wanda yake kan gaskiya da wanda yake kan ƙarya, domin a bambance ƙarya da kuma gaskiya, gaskiya ta murƙushe me ƙarya. Allah subhanahu wataala yake cewa bal naqdhibu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق.
Na'am.
ولكم الويل مما تصفون.
Na'am, barakallahu fikum. Saboda haka 'yan uwa, abin da muke so a fahimta a nan shine mahimmanci na tauhidi. Tabbas abokan gaban tauhidi sun bayyana, mun gansu, musamman waɗanda suke da'awan sunna, tare da kuma nuna soyayya ga waɗanda suke 'yan bid'a. Kenan wannan da'awan tasu ta nuna cewa a baki ne. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Domin tabbas babu yanda za a yi mutumin da zai zo ya kasance abokin gaban Allah ne, kai kuma ka ɗauke shi a matsayin mai masoyi. Ko wannan domin akwai wata shubuha da suke ambato a nan. Shubuhan ita ce, wai shi wanda yake kan kuskure idan baka zauna da shi ka fahimci kuskuren da yake kai ba, wai ba za ka yi masa raddi ba. Wai akwai ma'rifatu halil mad'u. Akan irin waɗannan mutanen da suke fitowa kullum a social media suna fusata Allah, suna zagin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikinsu akwai wanda ya fito ƙarara yake cewa ya yadda da salatul Ibrahimiyya, yawa, amma yake cewa salatul fati ta fi ta mata fintinkau. Haka yake cewa, ya faɗi wannan duniya ta gani. La'alla ko wannan shubuhan yana nan har yanzu a wajen su wannan masu ɗaukan hoto da su, ba ya yi musu wannan shubuhan ba, ko zai iya cewa la'alla bai san wannan maganan ba, to ya faɗe ta. Saboda haka ya ce salatul fati wacce take ta mafarki, wanda mafarki ce, mafarkin da bata da tushe, mafarkin da ake samu daga wajen shaidanu, wai ya ce ita ce tafi abin da sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kai. Kuma wai da irin waɗannan mutanen ne kake jibintansu, bayan nan kake nuna musu soyayya, kuma kake so mabiyanka wanda za su zo bayanka su yi irin abin da ka yi. Domin irin abin da suka yi shine jibintan waɗannan 'yan bid'an. Shi yasa yana daga cikin illa wanda yasa hatta malamai suke cewa idan aka samu wani malami ɗan bid'a ya mutu, ko da kuwa bid'ansa ba ta kafirta shi, malami mai da'awa bai halatta ya je halarci janazansa ba. Ba dan kuma saboda wai ba dan bai halatta masa sallan ba, saboda mabiyansa. Domin idan ya je to ya halakar da wanda suke mabiyansa. Shi yasa waɗannan waɗanda suke nuna soyayya ga waɗannan 'yan bid'a su ji tsoron Allah. Al'umman da suke bin su Akan sunna, cewa su malamai ne na sunna, suna cin amanan waɗannan al'umman, kuma dole su fito su barranta daga waɗannan mutane, ba nan kuma saboda su ceto al'umman da suke wakilta. Bayan nan kuma abu na ƙarshe wanda malam ya wanda ya kamata a ce ya rufe da shi shine abin da ya shafi kissa na Fir'auna, wanda shine abin da Allah subhanahu wataala ya ambata na ƙarshe cikin al'ummomin da aka aiko gabanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya halakar da su da irin wannan ukuba da Allah ya musu, da Allah yake cewa walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa mala'ihi fattaba'u amra fir'aun wama amru fir'auna bi rashid. Allah rama yi haƙuri, na so da na baka dama da lura da lokaci. Insha Allah za mu shiga cikin topic namu wanda aka gutsara mana, sai dai na san tabbas lokaci zai kasa mana wajen ƙoƙarin mu ga cewa mun kammala bayani akan wannan matsala ɗin. Topic da aka bani na yi bayani akai ita ce siffofi na 'yan bid'a, wanda tabbas topic ne mai girman gaske, domin 'yan bid'a sun bambanta daga gari zuwa gari, daga ƙasa zuwa ƙasa. Wata siffar da za ka ganta a nan ba ita za ka gani a wani gari ba, wata siffar da za ka gani a wani garin ba nan ne za ka gani a wata gari ba. Wata ƙasan za ka ga wata siffar bid'an a can ta bambanta da siffa ta bid'a ta ƙasarka. To amma duk da haka akwai wasu siffofi daga baki ɗayansu suka haɗu a kai, wanda insha Allahu a taƙaice za mu yi bayani akan waɗannan siffofi da kuma dalilai da ya sa bid'o'i suka yaɗu a cikin al'umma. A na farko, bid'a kalma ce wacce take kusan ‘yan uwa koyaushe muna jinta. Muna jin bid'a kuma muna jin su ‘yan bid'a. Bid'a ita ce wato wani ibada, a ƙirƙiro wani nau'i na aiki na ibada, a kira shi da sunan cewa ibada ce, wacce take wannan aikin za a rattaba mata lada, a ce tana da ladar da ki kaza da kaza da kaza da kaza, amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san da wannan ibadan ba, sahabbansa ba su san da ita ba. Wane ne ya san da ita? Su waɗanda suka ƙirƙiro wannan ibadan. Me yasa suka ƙirƙiro ta? Domin su kashe sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna raye, amma ba komai suke ɗauka daga wajen kowa ba. Me yasa? Saboda gudun kar su je a ba su wani abin da ba Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba. Shi yasa suka kasance hatta tsakaninsu, duk da ba tuhuman juna suke yi ba, amma suna ƙoƙarin tabbatarwa. Duk abin da aka ce Annabi ya ce, kuma ilimin ya ɓuya mu wani, zai nemi tabbatarwa a kai kafin ya tabbatar da wannan a cikin addini. Mu duba kissan Sayyidina Umar radiyallahu an tare da Abu Musa al-Ash'ari da wasu daga cikin sahabbai, abubuwan da suka ringa faruwa. Wannan Sayyidina Umar ya yi wannan ne ba dan ko sai saboda me? Ya tabbatar kar wani ya yi yunƙuri ya kawo wani abu a cikin addini wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san da shi ba. Shi yasa zai nemi tabbatarwa, kamar yadda ya faru a kan lokacin da Abu Musa al-Ash'ari ya zo ya nemi istizan, ya nemi izini so uku, a lokacin ya juya ya tafi da ba masa izini ya shiga ba. Bayan nan Sayyidina Umar radiyallahu an da ya tambaya, aka faɗa masa ai ga wanda ya zo yake nema wannan izinin Abu Musa al-Ash'ari ne. Daga ƙarshe Abu Musa al-Ash'ari bayan sun haɗu yake faɗa masa cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗi haka. Ya ce sai ya kawo masa dalili, sai ya kawo shaida akan wannan da yake tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗi haka. A lokacin kuwa aka samu wasu daga cikin sahabbai suka ba da shaida akan wannan. Wannan yana ƙara nuni akan wato taka tsantsan da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suke yi wajen ƙoƙarin su ga cewa duk wani abin da yake na addinin musulunci sun ba shi kariya, ba su bari wani abu ya shigo cikin addini ba, domin gargaɗi da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya musu, da yake cewa wa iyyakum wa muhdathatil umur, ya ce na hane ku, na gargaɗe ku akan fararrun al'amura. Kenan wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari ne akan abubuwan da za su faru.
Kenan daga cikin alam, daga cikin alam na nubuwa, yana daga cikin mu'jiza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da labari da ya akan waɗannan abubuwa, kuma ga sunan sun faru kamar yadda ya ba da labari. Tabbas bid'a, kamar yadda muka yi bayani a kai cewa wayanda suke kawo bid'o'i a cikin addini da sunan cewa wannan ibada ce, kuma ibadan hasratta ba mata ladaddaki, wannan abin ita ce ake ce mata bid'a, wacce take ba ta da asali a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ba ta da asali a zamanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma waɗanda suke ‘yan bid'a su ne masu ƙirƙiro waɗannan ibadun. Zai ƙirƙiro wata aiki, wani aiki ba dalilinsa na ƙirƙiro wannan aikin domin ya kashe sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Abdullahi bin Abbas yake cewa mutane ba su farar da wata bid'a ba face sun kashe wata sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa dan bid'a abokin gaban Allah ne, dan bid'a abokin gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne, dan bid'a abokin gabanka ne, ba masoyinka ba ne. Shi yasa raban waɗannan da suke yi, wallahi suna so su ja su ne su raunata abin da suke kai na addini. Shi yasa mu duba abin da ya faru da addinin Annabi Isa alaihi salam. Wanda ya shiga cikin addinin Bulus, da ya zo cikin addinin Annabi Isa alaihi salam, menene manufarsa? Abin da ya ringa nuna musu cewa shi waliyi ne, shi masoyin Annabi Isa ne, yana kawo musu abubuwa da yawa na mafarke-mafarke, ba dan kuma dan ya ɓata addinin. Ƙarshe haka ya samu dama ya gurɓata addinin Annabi Isa alaihi salam, wanda wannan kuma ɗabi'a ce ta duk wani maɓarnaci. Idan ya ga kana kan daidai, to abin da zai yi shine zai yi ƙoƙari ya raunata ka. Sunnan idan da kana masa raddi, ka bar masa raddi, ka ringa nuna wa mutane la'alla ma abin da yake kai gaskiya ne. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun gamu da irin wannan kalubalen daga wajen Yahudawa. Allah yake cewa qala ta'ifatun min ahlil kitabi.
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Allah subhanahu wataala yake ba mu labari akan Yahudawa, wasu ɓangare daga cikin Yahudawa da suke raban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dan komai ba sai saboda su janyo su. Su a farkon wuni za su wuni da su, za su yi sallah tare da su, su nuna musu cewa suna tare da su domin su sake jiki tare da su. Allah subhanahu wataala ya faɗakar da su akan wannan ba don kuma saboda sharri da makirci irin na duk wanda yake kan barna. To su ma waɗannan 'yan bid'a wallahi manufarsu shine ga waɗannan malamai shine su gurɓata su, su mai da su abin da suke faɗa da shi, su koma suna ba shi kariya, su koma suna sassauta murya akan su waɗannan 'yan bid'a ɗin. Saboda haka mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Daga cikin siffofi wanda za mu ambata na su waɗannan 'yan bid'a ɗin, siffa ta farko ita ce ƙungiya. Yana daga cikin siffofi na waɗanda suke 'yan bid'a ƙirƙiran ƙungiyoyi. Kowa kuma in ya ƙirƙiri ƙungiyansa zai kawo wasu abubuwa da zai tafi a kai, kuma abubuwan da yawa yawansu sun saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowa yana da awan cewa abin da yake kai gaskiya ne. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowa yana alfahari da abin da yake kai na ƙungiyarsa, yana da awan cewa shine akan daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari a cikin hadisul iftiraq, yake cewa Yahudawa da Nasara sun rarraba gida 72. Ya ce wannan al'umman za ta rarraba gida 73. Ya ce dukka waɗannan ƙungiyoyin dukka suna cikin wuta. Ya ce sai guda ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye shi wacce ce wannan guda ɗayan? Yake cewa ita ce duk wanda ya kasance akan abin da nake kai a yau da ni da sahabbaina. Shi yasa ake cewa ahlus sunna wal jama'a, domin su Su haɗuwansu akan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai akan wata ƙungiya ba. Amma su ‘'yan biɗa ahalul ikhtilafi wal furqa, su kullun cikin rarraba suke. Shi yasa zaka samu ƙungiya ce guda ɗaya, amma kuma me la'alla ka samu kowa da irin sautinsa, kowa da irin hanyar da zai tafi, da zai tsara ma kansa, saboda ba tsarin shari'ar musulunci ake bi ba, ba ana bin tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa ba ne. Shi yasa wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan siffofi wanda duk 'yan biɗa sun gino a kanta, shine ƙungiyoyi. A gurguje bayani akai yana da yawa sosai, akwai ayoyi da yawa Allah subhanahu wataala wanda ya zammin ƙungiyoyi da Allah yake cewa innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Allah subhanahu wataala yake faɗa mana cewa innal ladhina farraqu dinahum, Allah ya ce lallai duk wanda suka rarraba cikin addininsu, kowa ya ɓangare ya ce shi zai bi addini ne a tafarkin da shi yake gani na fahimtansa da hankalinsa, wanda ya tsara ma kansa, ba tsarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa ba, ya bi ya kirkiro wata hanya, wata tafarki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umurce shi da ya bi tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi yasa haramun ne mutum ya kirkiro ma kansa wata minhaji na da'awa wanda ta saba wa minhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce thumma auhayna ilaika an ittabi millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Allah ya ce muka yi wahayi gare ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka bi tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam, domin bai kasance daga cikin waɗanda suke masu ba su shirka ma Allah subhanahu wataala ba, kuma ka kasance hanifan. Malamai suke cewa asalin kalman hanaf, akwai wasu nau'ukan mutane da Allah yake halittan kafafuwansu, kafin haka a dunkule, wanda yake mai irin wannan kafan, inda za ka janya, inda za ka ja masa layi haka a karkace ya tafi a haka, sai ka ce masa ya tafi haka a cikin wannan tsakankanin wannan layin, ba zai taɓa karkata ba. Wanda yake mai irin wannan halittar in zai tafi. Amma wanda yake normal halitta in zai tafi, yana tafiya za a ga yana tafiya mai haka, yana ɗan karkata dama hagu. Amma wanda yake mai irin wannan kafan za ka ga mai yana tafiya a miƙe, baya karkacewa. To shine asalin ma'anan kalma ta alhanaf. Allah subhanahu wataala ya siffanta Annabi Ibrahim alaihi salam da cewa hanifan. To saboda haka wannan yana daga cikin manya-manyan siffofi na su 'yan bid'a. Daga cikin siffofin da suka yi musharaka, suka yi tarayya, akwai siffa ta son zuciya. Bin son zuciyansu. Sun mai da son zuciyansu shine Allahnsu. Abinda malaminsu ko shehinsu ya ce musu ya ɗora su a kai, wannan shine Allahnsu. Allah yake cewa afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Na'am.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وكتم على قلوب
وختم على سمعه وقلبه.
نعم. وختم على سمعه وقلبه.
وجعل على بصره غشاوة.
نعم. وجعل على بصره غشاوة. على بصره غشاوة.
وجعل على بصره غشاوة ومن يهديه من بعد الله.
نعم.
نعم. التكبير. Allah subhanahu wataala yake cewa fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Allah ya ce shin baka ga wanda ya riƙe abin bautansa, Allahnsa shine son zuciyarsa ba? Son zuciyarsa shine Allahn shi. Abin da zuciyarsa ta riya masa sai ya bauta ma wannan zuciyar nashi. Wanda kuma wannan 'yan bid'a yana daga cikin abin da suka yi tarayya a kai shine son zuciya. Wanda al'ummomin da suka gabace mu, abin da suka su ma suka bi, suka ƙi bin annabawansu da shi shine son zuciya ne. Kowa abin da yake ya riya ma zuciyansa shi zai yi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kira wannan son zuciyansu da suna a Allahnsu.
Domin ana samun wanda shi zuciyarsa kullum yana rataye da dukiya ne. Duk wanda zuciyarsa kullum da kuɗi yake raye, ya zama bawan meye? Kuɗi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ta'isa abdud dinar, ya ce bawan dinare ya taɓe. Me yasa? Saboda ya ɗauki kuɗi shine Allahn shi, bai da wani Allah sai kuɗi. To shi ma ɗan bid'a bai da wani Allah sai meye? Son zuciyarsa. Abinda zuciyarsa ta riya masa shi yake bi. Shi yasa duk lokacin da ka faɗa masa gaskiya ba zai ji ba. Me yasa? Allah ya toshe zukatan, ya toshe kunnuwan, ya toshe ganin, ba za su taɓa ganin gaskiya su bi ba, saboda sun gani sun ƙi su bi. Allah yake cewa innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Wannan ukuba ce da Allah subhanahu wataala yake makafirai da 'yan bid'a. Domin mu fahimci ta bid'a, matsayin bid'a a tauhidi kamar matsayin kafirci ne a tauhidi. Kamar yanda a cikin kafirci akwai alkufrul akbar, akwai alkufrul asghar, haka bid'a ma akwai bid'a wacce take akbar, akwai bid'a wacce take asghar. Haka matsayinsu yake. Domin bid'a abokiyar gaban tauhidi ce. Domin duk wani ɗan bid'a abin da ya ɗauki kansa shine me? Ya zama musharri, ya zama Allah. Domin Allah shi yake shar'anta ma bayinsa abin da za su bauta masa da shi. Shi yasa ɗan bid'a da ya zo ya shar'anta ma mabiyansa wasu nau'uka na ibada, sai ya manta da wasu abubuwa. Shi yasa Allah ya saka ma wani yaro, wata rana dakta yana karatu, wani yaro a nan ya ɗaga hannu ya yi magana, yake cewa su waɗannan 'yan bid'an da suke bid'o'i a cikin ibadansu, ko misali ya kawo misali da bid'a ta maulidi da suke yi, yake cewa a salloli da muke yi da aikin hajji, azumi, gabaki ɗayansu wannan nau'uka na ibada, akwai abin da yake gyara su, akwai abin da yake ɓata su. Amma ya ce ita maulidi me yake gyara ta, me yake ɓata ta? Ibada ce wanda komai in kai daidai ne, komai kai daidai. Wannan yana daga cikin abin da suka mance ba su yi ma ibadar ba, shine ba su bata, ba su ɗaure ta ta yanda akwai abin da in an yi da ce da ka yi gyara ba. Yanzu duk mutum aikin hajji da zai yi, mu duba aikin hajji ibada ce ta tauhidi, amma akwai abin da yake ɓata aikin hajji. Amma ita maulidi in dai ka shiga ciki, daga lokacin mala'iku sun bar rubuta komai, an ba su hutu. Shi yasa wannan yana ɗaya daga cikin yana daga cikin abin da yake nuna maka cewa ibada ce da aka kirkire ta, ba hukunci ne na Allah subhanahu wataala ba. Duk ibadan da Allah ya shar'anta mana zai faɗa mana yanda za mu yi, lokaci, kaifiya, abubuwan da za mu yi a ciki, komai za a ambata mana. Mu duba sallah, babu abin da aka bari, hatta zaman da za ka yi tsakanin sujuda guda biyu an faɗi abin da za ka ambata a gurin. Amma duk gabaƙi ɗaya wannan ibada da suka ɗauke ta a matsayin ibada, da yaushe ake fara ta? Babu lokaci. Da yaushe ake ƙare ta? Babu lokaci. Me ake yi a ciki? Babu lokaci. Babu abin da kullun ƙara haɓaka take yi. Shi yasa ƙara ƙawata ta ake. Wannan yake nuna maka cewa wahayi ne wanda yake na shedan. Allah ya taimake mu. Tun ɗazu dai an nuna mun cewa lokaci yayi, amma a gurguje barin ambata mana wasu siffofin kawai a gurguje mu ji su saboda min babin fa'ida, da kuma nan gaba insha Allahu muna ba da shawarwari na irin waɗannan lakcoci da ake gabatarwa. Ya kasance muna mai da abin kamar misali mu'tamar, wato ta yadda za a gabatar da takarda, kuma wannan takardan a zo a buga shi gabaki ɗaya, a haɗa duk na malaman da suka zo suka gabatar da wannan lakcoci. Muna da malamai kusan 10 wanda suka gabatar da lakca a nan. To kar mu bari lakcan ya tafi kawai a social media. Yana da kyau a ce ya tabbata yana nan a rubuce a takarda, wanda nan gaba 'yan uwa ko da wani ya yi giyabi, yanzu wannan abin da ya sa social media, wata rana ana iya neman sa a rasa shi, musamman ma ta yadda suka canza tsare-tsaren su yanzu, in ba downloading ɗinsa kai ba wata ɗaya ne, lala za ka neme shi ka rasa shi. To shi yasa yana da kyau irin wannan insha Allah takardun da muke gabatarwa za mu yi ƙoƙari nan gaba insha Allah mu ringa haɗa su waje ɗaya, wanda wannan abubuwa da muke wannan aikin gabaki ɗaya wallahi yana daga cikin juhudi ne na Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, wanda kuma muna yi ba don komai ba saboda abin da wasiya da ya bar mana.
Domin amana ce a kanmu da ku baki ɗaya. Mu Allah subhanahu wataala ya ba mu jagoranci na wayannan gurare, na wannan guri masallaci. Tabbas jagoranci kamar yadda muka sani dole sai an samu waɗanda suke za su taimake mu a kai. Ku waɗanda suke masu ji, tabbas da ku taimaki wannan majalisi ba don kuma wajen abubuwa wajen da ku zama kamar hawariyawa ga wanda suke annabawa. Domin duk wani annabi da Allah subhanahu wataala ya aiko shi yana da wanda suke taimakonsa wajen wannan da'awan. To saboda haka duka wannan mu yi musharaka cikin ladan da waɗannan muhadarori da muke gabatarwa, Allah kuma ya kai wannan ladan cikin kabarinsa. Bayan nan daga cikin siffofin a gurguje kamar yadda nace zan ambace su, shine yan bid'a daga cikin ɗabi'ansu ko siffofinsu a koyaushe suna kore sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙoƙarin gwara alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su nuna maka cewa hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka yi dakonsa ba su kiyaye hadisin yadda yake ba, wanda akwai shubuhohi da yawa da suke kawowa wanda babu lokaci da za mu ambaci waɗannan shubuhohin, wanda ya kamata a ce an ambace su, an warware su, an ragargaje su. Bayan nan akwai kyamatan malaman sunna, wanda ya daga cikin mafi girman siffa daga cikin siffofi na 'yan bid'a. Domin yayin da malamin sunna ya zo yana ambatan abin da malamin bid'a yake kai, to kamar fa ya kashe masa kasuwa ne. Saboda duk wata bid'a abin da yake bayanta shine abin duniya ne. Ba su yin abu domin lahira, saboda lahiran sun ɗauki kiyama kamar wasan kwaikwayo ne. Duk wani ɗan bid'a da zaka ji yana ambaton maka kiyama, ba za ka ji yana ambatanta a babi na tsoratarwa ba, za ka ji yana ambatanta ne a babin wasa, babin kaman drama, yanda ka san kamar yana shirya maka wani drama. Haka suka ɗauki al'amari na tashin kiyama, al'amari ne na wasa, al'amari na ƙarya, ba su gaskata shi ba. Shi yasa mafiya yawan al'amura na tashin kiyama sun ƙaryata, in ma ƙaryatawa da baki ko kuma ƙaryatawa a aikace ayyukansu. Bayan nan kuma daga cikin siffofinsu suna jifan ahlus sunna da munanan kalmomi, su jefe su da cewa su maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Suna jifan mu da wayannan kalmomi cewa ba mu son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin menene son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Son manzan Allah shine kai abin da bai yi ba, ka kirkiro wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, ko kuma ka jefi Annabi sallallahu alaihi wasallama da ɓoye risala. Domin duk ɗan bid'a da zai kawo wata bid'a ko kuma ya kawo wata nassi na shari'a, nassi cikin Alkur'ani ko hadisi wanda yake ingantacce, sai ya gina wata bid'a akan wannan. Abin da yake so, saƙon da yake so ya isar akan wannan, ɗayan abubuwa guda uku ne. Ko dai yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta nassin amma bai fahimta ba, bai fahimta ba sai shi ya fahimta. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Su yi maulidi, Annabi bai fahimci cewa maulidin sa ake so a yi ayan ba. Kuma wannan fahimtan kafirci ne. Mutum ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar masa da Alkur'ani, a cikin Alkur'ani akwai ayan da take da'awa zuwa ga ayi maulidi, Annabi bai fahimta ba, sahabbansa ba su fahimta ba, suna nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai fahimci Alkur'ani ba. Kenan ya zo da saƙon da bai fahimta ba sai su. Wannan kafirci ne. Ko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimta amma ya ɓoye, shi ma wannan me kafirci ne. Tuhuman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kitmanur risala. Ko kuma ya kasance suna nufin Allah subhanahu wataala ya yi mana magana da Alƙur'anin da in mun fahimci zahirinsa to kafirci. Kenan abin da ya kamata mu fahimta baɗininsa, ba zahirin ba. Zahirin kafirci ne, baɗinin shine abin da ake so mu fahimta. Wannan maganan shi ma mai kafirci ne. To abin da ɗan bid'a yake so ka yi wa nassin shari'a kenan. Abin da Annabi bai yi ba shi yayi, ya ce ai aya ta kaza tana nuni zuwa ga wannan, bayan sahabbai ba su fahimci wannan ba, wayanda suka biyo bayan su cikin tabi'ai da kyautatawa ba su fahimci wannan ba. Wannan a taƙaice za mu ambace shi ma. Bayan nan kuma daga cikin munanan siffofi nasu wanda suka siffantu da shi akwai kafirta wanda duk ya saba musu akan abin da suke kai. Wannan kaɗan daga cikin siffofi kenan nasu. Bayan nan akwai wasu sabuba wanda ya sanya bidiyoyi suka yaɗu a cikin al'umma wanda na so a ce mun karanta, wanda suna da mahimmancin gaske. To amma kuma lura da lokaci za mu dakata a nan.
In Allah ya kai mu wasu lokuta, insha Allah za mu ƙara bayani akan waɗannan abubuwan, domin gaskiya bayani akan 'yan biɗa abu ne wanda yake mai faɗin gaske. Kamar yadda muka yi bayani kuma, siffofinsu yana bambanta daga wani guri zuwa wani guri. To amma waɗannan a taƙaice siffofi ne wanda suka yi tarayya a kai. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ƙara mana sabati akan gaskiya. Waɗannan malamai namu na wannan masallaci da suke ƙoƙarin tabbatar da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su Malam Jamil, ga su Malam Aliyu, ga su Malam Ibrahim Mango, hafizahumullahu, da su Malam Hussein Albarnawi, da babban baƙonmu, babban malamin hadisi kuma da tauhidi, Malam Abul Bukhari wa Muslim, muna musu fata na alkhairi. Allah ya ƙara tabbatar da su akan gaskiya, Allah kuma ya ƙara tabbatar da su akan wannan tafarki na annabawa, tafarki na tauhidi, domin tabbatar da wannan risala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.